إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الناس، daga cikin hanyoyi da ake shiga musulunci, hanyoyi ne guda biyu ga wanda ba musulmi ba, ko hanya ɗaya ce ga asali wanda ba musulmi ba, shine mutum ya furta kalmar shahada, shine ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ko kuma wanda iyayen shi suna musulmi suka tayar da shi cikin wannan tsari na musulunci, bayan ya balaga sai ya zarce aka haka, baya buƙatar sai ya furta kalmar shahada a matsayin shi na wani wanda zai shiga musulunci. Wannan su ne hanyoyin guda biyu da mutum yake zama musulmi. Wancan na biyun shine ɗan da uwayen shi suka yi musulmai, suka tayar da shi aka haka, bayan ya balaga ya zarce. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa kullu mauludin yuladu ala fitra illa anna abuwahu yuhawwidanu aw yunassiranu aw yumajjisanu. Kowane ɗa da ake haifa ana haifar shi ne a matsayin musulmi, sai dai iyayen shi ne za su iya yahudantar da shi, ko su sanya shi ya zamanto kirista, ko su sanya shi ya zamanto ba majuse mai bautar wuta ko makamancin shi. Saboda haka ɗan da yake iyayen shi musulmi ne suka tayar da shi a cikin bi'a ta musulunci, daga baya bayan ya balaga kuma ya zarce, baya buƙatar kalmar shahada. Sai kuma na biyun, wanda yake asali ba musulmi, bayan ya balaga, ma'ana iyayen shi ba musulmi ba ne, bai tashi a cikin tsari yanayi na musulunci ba, da yake so ya shiga zai furta kalmar shahada. Sai dai dukkan guda biyu, ita kalmar shahada in ba ta amfanin mai faɗa sai in ya cika wasu sharuɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa a cikin hadisin Bukhari cewa wanda duk ya faɗi la ilaha illallah yana mai gaskatawa tun daga zuci har bakin shi, zai shiga aljanna. Wani hadisi na daban ya ce man kana akhiru kalamuhu la ilaha illallah dakhala aljanna. Idan magana kace ta ƙarshe ta zamanto la ilaha illallah, za ka shiga aljanna. Faɗar la ilaha illallah bai isa ba sai ka haɗa da sharuɗanta, ka cika sharuɗanta. Domin ya zo a cikin asari cewa ita kalmar la ilaha illallah ita ce makullin aljanna. Aka tambayi wani daga cikin malamai, Munabbih, an ce kalmar la ilaha illallah tana shigar da mutum aljanna domin ita ce kile. Sai ce eh, amma kowane ɗan kile yana da ai haƙora wanda in an sa shi ake buɗe ƙofa. Labudda sai ka kawo wayannan sharuɗa. Sharuɗa abubuwan ne guda bakwai da ake so ga dukkan musulmi ya zamanto ya haɗa su.
Lokacin nan ne kalmar la ilaha illallah da yake faɗa za ta amfane shi. Na farko shine ilimi game da la ilaha illallah. Na biyu, yaƙini game da abin da yake faɗa. Na uku shine alƙabul, ma'ana ya karɓi abin da la ilaha illallah take hukumtawa. Na huɗu shine al'inqiyad, ya zamanto ya rusuna kai ga duk abun da la ilaha illallah ta ja shi zuwa gare shi, zai miƙa wuya ya je gare shi. Na biyar shine as-sidq, ya gaskata a cikin aikin da yake yi, a cikin abubuwan da yake faɗa. Na shidda shine al-muhabba, soyayyar shi, ya zamanto la ilaha illallah ita ce take gidan shi, ita ce take tsara mishi wa zai so, wa zai ki, ta yadda zai zamanto Allah da manzo shi su yake so hiye da kowa. Sannan da ƙarshe shine al-ikhlas, a cikin abubuwan da duk mutum yake yi ya zamanto akwai ikhlasi. Idan muka bibiyi wannan sharuɗa guda bakwai, na farko shine ilimi game da la ilaha illallah. Ba kawai sanin ma'anar la ilaha a ce annafiyu, illallahu al-ithbat, ba shi kaɗai ba ne ilimi game da la ilaha illallah. Ma'ana ka ce ba abin bauta gaba ɗaya ka kore, daga baya ka tabbatar wa bautar ga Allah, ba shi kaɗai ba ne. Asali addinin Musulunci ya gina ne akan ilimi. Shi yasa abu na farko wanda aka yi magana da shi ga manzon wannan al'umma shine ikaratu. Bayyana ta farko da mala'ika Jibril ya yi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya ce mishi iqra, ikaratu. Manzo Allah ya ce ma ana bi ƙari, ai ni bai iya karatu ba. Shi da kanshi yake ba labari, ya ce ya shaƙe ni har sai da ni ji kamar zan suke, daga baya ya sake ni, ya maimaita har so uku, sannan ya karanto mishi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Wannan ke nuna cewa addinin ya gini ne akan ilimi. Mutum bai da rabo a cikin Musulunci bisa jahilci. Ba a bautar Allah bisa jahilci. Ba wani abu da za ka samu a cikin Musulunci sai da ilimi game da shi abin da kake yi. Shi yasa Abdurrahman Akhdar mai littafin Akhdari yake cewa duk abun da za ka yi, kada ka aikata hatta ya alama hukumallahi fihi, sai ka san menene Allah ya ce. Allah ya ce a yi ko a bari? Idan ya ce a yi, ya ce a yi? Ya manzon da ya turo ya karantar? Ya ce idan bai sani ba, falyas'alil ulama, sai ya tambayi wayanda suka sani. Haka tsarin Musulunci yake. Addini ne wanda ya ginu akan ilimi, ba addini ne wanda kake biyar wasu suna yi ba kai ma ka ce na iske ana yi haka, ni ma ni tarar, ni ma haka nake bi. Lalle sai ka karance shi da gwargwada abin da za ka karanta, da gwargwadon haske da rabo da za ka samu a ciki. Ilimin hasali shine gado da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar ma al'ummar shi. Manzo Allah shi da kanshi yake cewa mu annabawa ba a gadan mu, abin da muke bari shine ilimi. Yace ni mai kawowa ne, Allah ne mai rabawa. Ma'ana ga ilimin manzo Allah ya zo mun da shi, da gwargwadon abin da Allah ya ga dama ka samu a ciki ka samu. Kowa sai ya dage ya nema, dan ba a Musulunci sai da ilimi. Sharaɗi na biyu shine al-yaqin, samun yaƙini game da abin da kake faɗa. Da kace ba abin bauta da gaskiya sai Allah, Muhammadu manzan Allah ne, shin da gaske kake yi? Akwai ka sakankance eh Allah shine abin bauta? To in kuma shine abin bautar, lokacin da kake bautar kana da yaƙini game da abin da kake yi din? Shine certitude ko conviction game da abin da kake faɗa, game da abin da ke fita bakin, game da abin da yake aiki ne da kake yi. Misalai guda biyu kawai a cikin Ƙur'ani na ka gane me ake kira yaƙini kuma wane iri yaƙini ake so a samu. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, bayan Allah ya umarce shi ya hita da Banu Isra'il, tahiya ta kai tahiya, Allah ya hukumta yanzu za a halakar da Fir'auna da mutanen shi, sai ce ka ja jama'ar ka kuje. Sun yi tahiya cikin dare, washe gari aka tara mutane aka bi sawunsu. Sun je sai bakin iyaka ruwa ne, wayancan suna baya gare su. Shine Allah yake hakaito muna yake cewa falamma tara'atil jama'an Qala ashabu Musa inna lamudrakun. Lokacin da su mutanen Musa suke tsinkan jama'a Fir'auna daga nesa, suke cewa to ai ka gani, ka kawo mu, za su iske mu su kakkashe mu. Amma shi da yake yana akan yaƙinin abun da yake yi, ai Allah dai ne ya ce mu hito ko, to kuma Allah ba zai bar mu ba. Sai ya ce musu kalla, ina, inna ma iya rabbi sayahdin, Ubangiji na yana tare da ni, tabbas zai nuna mini hanyar bi. Nan take Allah ya ce to sai muka ce Musa ka bugi ruwan da sandarka. Wannan shine ake kira yaƙini. A cikin duk abin da kake yi na ibada, ba Allah ne ya saka ba, to kuma da kake yi Allah ya ce ga sakamakon shi, to ka yarda cewa tun da dai ka yi kuma shi ya ce ka yi, to zai baka. Idan ya ce ka yi ka ƙi ɗin kuma ka san cewa akwai abun da ya yi alkawali na azaba a kanka, ka samu yaƙini akan wannan. Misali na biyu shine matar Ibrahim alaihi salam, ita ce Hajara, wanda saboda wannan aiki da ta yi na yaƙini Allah sai ya sanya mu mutane ya zamanto wata alama ce ta bautar Allah. Da ita da jariri Ibrahim ya ɗauke su ya kai su ga dokar daji, babu halittu ko ɗaya a wurin, ba ruwa ba komi. Bayan ya aje su yana da niyyar ya koma ya juya, take tambaya har laihi muka yi maka? In wani abu ne muka yi ka gaya mini sai in nemi gafara. Ya yi shiru bai ce mata komai ba. Na yi wani abu ne, mi muka yi da za ka kawo mu nan dokar daji ba kowa? Bai ce komi ba. Ga na uku sai take cewa ko Ubangijinka ne ya ce ka kawo mu nan? Sai ya ce mata eh. Shi ke ta ce to tahiyarka, in dai shi ya ce ka kawo mu to ba zai bar mu ba. Shi ne yaƙini. Kuma haka ake so tun daga wajen faɗar kalmar la ilaha illallah ɗin nan har ayyukan da za su biyo wa baya da magungunan da kake yi a cikin musulunci, ka zamanto mai yaƙini akan abin da kake yi. Sharaɗi na uku shine alƙabul, ka karɓa. In Allah ya baka, manza Allah ya baka doka, ka karɓa. Allah shine ke ba da doka ɗin. Shi da kanshi da ya yi magana akan tsarin halitta sai ce ala, kowa ya saurara, lahul khalqu wal amr. Shi ya yi halitta kuma shi kaɗai yake bata doka. Idan kana son ka dace, dole duk abin da ya zo maka daga wajen Allah ka sa hannu biyu ka karɓa. Duk abin da ya zo maka daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka sa hannu biyu ka karɓa. Wannan shine ka gaskata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah da kake faɗa ko da yaushe. Sahabbai sun nuna mana alama akan wannan. In dai manzo Allah ya faɗa to babu jayayya akan haka. Wata rana yana yi musu wa'azi haka, mutane sun cika masallacin har suna waje. Manzo Allah sai ya alama kawai haka cewa ku zamna. Wani yana ta waje ga rana kawai sai ya zamna. Can manzo Allah yana wa'azin sai ya hange shi yana ta zuwa, amma yana zamna ga rana. Ya ce kai me ya same kake zama cikin rana? Ya ce a ka ce mu zamna ne shi yasa. Shi ne ka karɓa, ba a shayayya. Babu ga yanda nake gani a'a, ga yanda nake tunani a'a, ba shi ba ne musulunci. Babu in Allah ya san zai halicce ka, inda ya ga dama da sai ya maida ka annabi, ko inda ya ga dama sai ya yi kama zamanin annabi, amma nan a wanga zamani ya halicce ka. Ba a son ra'ayinka a ciki. Allah ya ce, annabi ya ce, shine abin da yake gaskata la ilaha illallah. To ka zamanto ka karɓa. Sharaɗi na huɗu shine al-inqiyad. Shari'ar musulunci ba lalle ba ne ta dace da son ranka. Mahi yawan lokaci ma tana saba ma abun da ranka yake so. Domin a cikin hadisi na Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hujibatul jannati bil makari wa hujibatin nar bi shahawat. Ita aljanna an kewaye ta ne da abubuwan da rai baya so mahi yawan lokaci. Wuta an kewaye ta ne da abubuwan da rai yake so mahi yawan lokaci. To matuƙar ko za ka biye ma ranka abin da yake so, to zai kai ka ya baro ka. Shi yasa za ka tsira ne idan ka hana ma ranka abin da yake so, ka bi abin da Allah da manzo suka ce. Allah yana cewa wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa.
Kai da kace la ilaha illallah, ka ji tsoron wani yini da za ka zo ga ka ga Ubangijinka, ba wani wanda zai maka tarjama. A dama da hagunka wuta ce, Allah ne yake gabanka, zai tambaye ka kuma dole ka bashi amsa. Shine khafa maqama rabbi, ka ji tsoron wannan yini da zaka tsayuwa daga kai sai shi. Sannan ka hana kanka, ka hana rayuwarka abun da take so. Dan galibi kamar yadda Allah da kanshi yake cewa innan nafsa la'ammaratun bisu, rayuwa mahi yawan lokaci umarnin da take badawa mummuna ne. Sai ka danne ta, ya zamanto abun da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ya hukunta, ya zamanto ka bi ka risina. Tunda dai Allah ne ya ce shikenan na yi shiru, tunda dai manzo Allah ne ya ce na yi shiru. Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu yana da baiwa. Wata rana ya aike ta ta kawo mishi ruwa haka, ruwan masu zahi ne. Tana yiwuwa kusa gare shi sai ta yi tuntuɓe, sai ruwan suka zuba gare shi. A al'ada ta ɗan adam za ka ji ranka ya ɓaci, amma a take sai take karanto mishi aya, shi ne cewa alkazimin alghaiz, Allah yana magana ga waɗanda suke haɗe hushinsu. Shi kenan sai ya ce to ba komi. Ma'ana a karon harin huskar shi hatta yi jaran shi ya ɓaci, tana magana alkazimin algaiz da Allah yake cewa shikenan to hushin ya wuce. A ci gaban ayar Allah ya ce wal afina anin nas, masu yahe ma mutane, ce to na yahe miki, ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa, to je na iyan take. Ma'ana duk abin da ayar ta hukunta nan take kuma shikenan an bi, ba dai Allah ne ba ya ce, manzo Allah ya ce, to shikenan. Haka suke yi, suna risinawa akan duk abin da ya zo daga Allah ko manzon shi. Wata rana wani ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nema a bashi daga cikin baitul mal, a bashi wani abu, sadaka yake nema. Manzo Allah ya kalle shi, masha Allah, mutum ne halitta shi cikakkiya, ƙarfafa da shi, kuma ya zo yana tara hannu. Amma manzo Allah bai saba cewa a'a ba. Shine mawaƙin shi Alfazazi yake cewa laula shahadatu lakana la'uhu na'am. In ba dan ma kalmar shahada ba, faɗar la'in da yake cikin kalmar shahada da la'in ma zai maida ta na'am. Ba a taɓa tambaye shi bai ce a'a. Amma kuma ana son a magance wannan matsala. Ya za a yi mutum lahiyar shi lau da lahiyar gaban shi da yana ji yana gani, hannayen shi bi, kawon shi bi, ba kuturu ba gurgu ba komi ba, kuma yanzu kai yana tara hannu. Manzo Allah ya ce menene kan mallaka a rayuwa? Ya ce yana da salka da ya katihosi da kuma kwarin shi, abin zuwa yaƙi. Manzo Allah ya ce to ka je ka kawo su. Ya je ya ɗauko duk ma'ana kayan gidan kenan gaba ɗaya. A zamanance da salon komi ya baro sai kwangon ɗakin kawai. Ya ɗauko 'yan matalar da suke kwana shi da matar, da 'yan salka shi ne abin da suke sa ruwansu, sai makamin shi duk ya ɗauko ya kawo. Sai manzo Allah ya sa shi a matsayin vente aux enchères. Wa zai sayi? Wani ya ce ya sayi dirhami 1, ya ce a'a bai ba. Wani ya ce ya sayi dirhami 2, ya ce bai ba. Wani ya ce ya sayi dirhami 3, ya ce an saida maka. Shi sai koma gehe. Aka amshi dirhami 3, manzo Allah ya bashi dirhami 2, ya ce ka kai ma matarka ka ce ta dinga yin cefane na kwana 2, ka je ka dawo. Dirhamin guda da ya rage ya ce ka je ka siyo gatari ka kawo mini. Ya je ya siyo gatari, manzo Allah ya sara ya yi mishi addu'a ya ce to je bayan Madina ka dinga sara itace kana saidawa, kada in gane ka cikin garin Madina sai nan da bayan kwana 17. Kahin kwana 17 ya ana lisawa shi daga cikin masu hali a Madina. Me ya ja mishi wannan biyayya? Tunda manzo Allah ya ce shikenan babu jayayya. In kai ne ka zo neman wani abu aka ce ka je kawo kayan ɗakin ka, ba sai ka ce in dai ba a bani a bar ni ba. A'a, amma su suna da rissinawa an in dai Allah ya ce manzo Allah ya ce to sun bi. Allah ya datar da mu. Aqulu ma tasma'una, astaghfirullah alazim li wa lakum lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Sharaɗi na biyar shine gaskiya game da abin da kake yi. Ka zamanto mai gaskiya tun daga lokacin da kake furta kalmar shahada ɗin, sannan kuma a cikin komi naka a musulunci ka zamanto mai gaskiya. Allah ya ce wa kunu ma'a sadiqin, ku zamanto daga cikin masu gaskiya. Gaskiyan nan ta ceci wani sahabi, Ka'ab dan Malik, ya daga cikin wanda ba su samu zuwa yaƙi ba da aka je. Sauran munafukai da dama suna kawo wa uzuri, wani ya ce bai da kaza, wani ya ce bai da kaza. Amma shi da sauran mutum guda biyu a Madina, ya zo ya ce wallahi manzo Allah lahiya ta lau, kuma ina da guzuri, kawai dai ajizanci ne na ɗan adam. Da farko manzo Allah ya ce to shikenan, ku je har Allah ya hukunci, har mu ji abin da Allah zai cewa game da ku. Ana na aka yanke ma mu'amala da su. Bayan kwana 40 ana sa abun ya yi sassauci, manzo Allah ya tura musu sammaci, aka ce ku ce mu matanku su je gidajensu. Kabu ya ce ni zo ina tambaya ya Rasulullah, mu a matsayin mun sake su ne ko su je? Manzo Allah ya ce su je dai. Amma su duk abin da manzo Allah ya faɗa suna bi, suna yarda da gaskiya. Bayan kwana 50 Allah ya ce to ya gafarta musu. Kabu dan Malik shi da ke ba da labarin abin da ya faru da su sai ya ce daga ran nan ni gane fa'idar gaskiya. Yasa a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum bisidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Ku zamanto masu gaskiya, domin gaskiya tana sa mutum ya zamanto mutum nagari, nagartacce. Nagarta kuma tana kai mutum ne zuwa aljanna. Ba za ka gushe ba kana faɗar gaskiya, duk inda gaskiya take can kake bi, sai Allah ya rubuta ka a wajen shi cewa kana daga cikin masu gaskiya. Daga radda Allah ya rubuta ka zama cikin masu gaskiya, shikenan ka huta. Shine babban daraja da aka baiwa Abubakar, aka bambanta shi da sauran sahabbai. Ya an tashi sai da a ce Abubakar As-Siddiq. Saboda haka gaskiya wajen faɗar la ilaha illa, gaskiya a cikin mu'amala ta yau da kullum, yana da gaskiya abin da ke gaskata kuma ka faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah da gaske ɗin. Na shidda shine kamar yadda muka ce muhabba, soyayya. A cikin musulunci soyayya tana da ƙa'ida. Akwai abubuwa da kake so wanda so ne wanda yake na ɗabi'a, natural ne. Ka so iyayenka, ka so ɗiyanka, ɗabi'a ce kawai. Banda su ma ka so wasu abubuwa. Allah da kanshi yake cewa zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisa'i wal banin wal qanatiril muqantara. Ya zano wasu abubuwa gaba ɗaya, Allah shi da kanshi ya ce mun sanya wa mutane son wa'annan ababen. Amma kuma ana yin shirka da Allah wajen so. Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhaba anna al-quwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul azab. A cikin soyayya ana yin shirka. Shine duk lokacin da ka daidaita son wani mutum ne ko wani abu, ka daidaita shi da son da kake ma Allah ko manzo Allah, to shikenan sai ya zamanto ka zama mushriki. Balle a ce son da kake mishi yahi wanda kake ma Allah da manzon shi. Ya za ka yi ka gane cewa kana son mutum ko kana son wani abu fiye da yadda kake son Allah da manzo ko daidai da yadda kake son su? Shine sai ka auna lokacin da wannan mutumin ya neme ka ka kai wani abu wanda yake sabanin abin da Allah ya neme ka ne, sabanin abin da manzo Allah ya neme ka ne, wani hali za ka shiga? Za ka tsaya ne kana yin inda inda har ka yi ko ka yi? A wannan mataki ka daidaita soyayya su, sai ka yi kafara, sai ka sake faɗan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ba ci ake ka zama kahiri tan ta gare shi ba, amma ka fara aikin da kai sai ka sake faɗan la ilaha illallah. Idan ko har ka biye mishi, kai yi abin da shi yake so sabanin wanda Allah da manzo suke so, to anan lalle ka zamanto mushriki. Ayyukan da kai a baya sun lalace.
Saboda haka la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ita ce za ta tsara maka wa za ka so kuma wane hali ya kamata ka so shi. Za ka so mutane da gwargwadon son da suke ma Allah, za ka ƙi su da gwargwadon ƙin da suke ma Allah. Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula. Mutanen da suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe ba zai yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba su so waɗanda ke ƙin Allah da manzo. Idan ya tabbata wanga maƙiyin Allah ne, maƙiyin musulunci ne, maƙiyin manzo Allah ne, ka so shi, to kai ma ka hita daga cikin musulunci. Saboda haka a cikin musulunci mahabba in yana daga cikin abin da ke tabbatar da la ilaha illa inka da gaske ne ko ba da gaske ba. Abu na ƙarshe shine ya zamanto al-ikhlas, yin ka yi komi da za ka yi dan Allah, kuma neman yarda Allah ne kawai kake yi. Tun daga ita kalmar la ilaha illa da za ka faɗa, to ya zamanto ka faɗa ne ibtigha a wajhillah, dan neman yarda Allah, ba dan neman ka yarda da wani ba. Banda kalmar la ilaha illa, manzo Allah yayi magana akan hijira, ya ce man kanat faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wanda ma suke yi hijira a wancan lokaci, akwai wanda ya yi hijira ne ba wai kawai dan son Allah ba, ba wai kawai dan ya tarar da manzo Allah a Madina ba a rayu. Wani ya je ne dai ya ji labarin cewa mutanen Madina idan ka je kana muhajiri suna raba dukiyarsu biyu su baka, suna yi maka za suna yi maka, wannan ne ya kai shi. Wani ya ji an ce in ka je ca aure kyauta ne. Manzo Allah ya ce dai ko ma me ya kai ka, to hijira za ta tsaya bakin nan. Ma'ana abin da ake nema gare ka zamanto mai ikhlasi. Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin hunafa. Ba komai aka nema ga mutane ba sai ya zamanto wajen bautar Allah. Idan kuma an ce bauta shine duk abin da za ka yi ka samu lada, to ya zamanto ka tsantsanta wannan bauta ga Allah. Allah kaɗai ake ma bauta. Abin da za ka faɗa na baki, aikin da za ka yi, in dai wanda za a samu lada ne, to kada ka yi sai da Allah kawai don neman yarda shi. Idan wani abu ya biyo baya, to daman ba dan shi ka yi ba, ba dan abun ya zo ba ne ka yi. Idan ka haɗa wa'annan sharuɗa guda bakwai, to insha Allahu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah da kake faɗa za ta amfane ka duniya da lahira. Allah ya sa ta amfane mu duniya da lahira. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وصلنا ولا تقطعنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واقض عنا ديننا يا واحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أهل الثناء والمجد لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، أنت المستعان وعليك البلاغ، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.